Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muka saba gabatar muku da shirye-shiryenmu a wannan rana ta Lahadi. Kafin mu tsunduma cikin shirin, za mu ji yadda duniya ke ciki. Da farko ga muhimman kanun labarin. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana cewa babu wata yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Amurka da Isra'ila. Shugaban China Xi Jinping na ziyarar aiki a Koriya ta Arewa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa yana son ganawa da takwaransa na Rasha Vladimir Putin. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Rundunar Kare Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran ta bayyana cewa babu wata yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Amurka, biyo bayan hare-haren da Amurka ta ƙaddamar a cibiyoyin sadarwar ƙasar ta Iran. Jamhuriyar Musulunci ta bayyana cewa ta mayar da martani zuwa wasu ƙasashen yankin Gulf, inda ta ƙaddamar da hare-hare a sansanonin sojin ruwan Amurka da suka rage a yankin. Jim kaɗan bayan da Iran ta mayar da martani, Amurka ta zafafa kai hare-hare a wasu yankuna na ƙasar Iran da mashigar Hormuz. Tuni dai Iran ta yi barazanar rufe mashigar Hormuz ɗin baki ɗaya domin hana jiragen ruwa zirga-zirga. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya tarbi baƙuncin takwaransa na China Xi Jinping a Pyongyang, kwanaki kaɗan bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya kai ziyara China. Wannan ziyara na nuni da irin yadda ƙasashen biyu ke ƙoƙarin ƙulla alaƙa ta fannin soji mai ƙarfi. Sai dai kuma abin bai wa ƙasashen yammacin duniya daɗi ba, inda suka kasa yin magana dangane da shirin Koriya ta Arewa na ci gaba da ƙera makamai masu linzami da makamin nukiliya. Shugaban Hukumar Kula da Makamashin Nukiliya ta Duniya Rafael Grossi ya bayyana cewa har yanzu mahukuntan Iran ba su ba wa hukumar damar zuwa duba yadda yanayin cibiyoyin sarrafa makamashin uranium na ƙasar, ba su ba su damar shiga cibiyoyin sarrafa makamashin uranium na ƙasar ba. Yana wannan jawabi ne a wani taro da ƙasashen Rasha da China da Iran za su gudanar a birnin Vienna na Austria, inda Rafael Grossi ya bayyana cewa dole ne Iran ta ba da damar shiga cibiyoyin sarrafa makamin ƙare dangin domin ganin yadda cibiyar ke ciki. Inda gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana cewa Rafael Grossi bai yi Allah wadai da hare-haren Amurka da na Isra'ila da suka ƙaddamar a watan Mayun da ya gabata ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana son cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar Iran, wanda ya bayyana cewa cimma yarjejeniyar shi ne manufarsa a yaƙin, ba ci gaba da tsunduma Amurka a cikin yaƙe-yaƙen da babu gaira babu dalili ba. Ya bayyana cewa za a yi amfani da kadarorin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar ta riƙe domin biyan diyya ga ƙasashen yankin Larabawan da Iran ta kai ma hare-hare. Ƙarshen labarun duniyar kenan. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirye-shiryen. Za mu kalli batutuwan da suka danganci ziyarar da shugaban China Xi Jinping ya kai ƙasar Koriya ta Arewa da kuma batun yaƙin Amurka da Isra'ila. Masu fashin baƙi dai a duniya sun bayyana cewa ziyarar Xi Jinping a Koriya ta Arewa wani babbar barazana ne ga ƙasashen yammacin duniya, inda suka bayyana cewa matuƙar ziyarar tasu ta danganci yadda Koriya ta Arewa Za ta ci gaba da sarrafa makamashin uranium domin ƙera makamai masu linzami, wannan barazana ce ga tsaron duniya. Ƙasashe dai da dama sun yi tir da irin matakin da Koriya ta Arewa ke ɗauka da kuma irin yadda Koriyan ke ci gaba da harba makamai masu linzami wanda yake wucewa ta sararin samaniyar maƙwabciyarta, wato Koriya ta Kudu. Tuni dai Pyongyang ta bayyana cewa babu gudu babu ja da baya dangane da shirinta na mallakar makamin ƙare dangi. Matakin da wasu ƙasashe na yammacin duniya ke ganin kamar cin fuska ne da Koriya ta Arewan ke yi wa maƙwabciyarta Koriya ta Kudu. Sai dai a shekarar 2019 Shugaba Donald Trump ya kai wata ziyara Koriya ta Arewa, wanda shi Shugaba Trump ya bayyana cewa Kim Jong-un abokinsa ne kuma ba zai yi ƙoƙarin ci gaba da sarrafa makaman ƙare dangi ba domin kawo wani farmaki a wasu ƙasashe maƙwabtan Koriya ta Arewa. Za kuma mu ji yadda yankin Gabas ta Tsakiya ke ciki. Iran ta zafafa kai hare-harenta a wasu ƙasashe na yankin Gulf, musamman Kuwait da Bahrain da kuma Oman da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa har da ma Saudi Arabia. Matakin da gwamnatin Amurka ke ganin Iran na wuce gona da iri ta yadda take kai farmaki zuwa wasu ƙasashen da ba su ji ba ba su gani ba. Sai dai a tun lokacin da aka soma yaƙi, daman Iran ta yi gargaɗin cewa duk ƙasar da ta ba wa Amerika ko Isra'ila base, wato gurin ta ba ta wani sashi na ayyukan soji a cikin ƙasarta, to ta tabbata cewa ita ma tana cikin yaƙin gadan-gadan. Inda mu kanmu mun sani masu fashin baƙi akwai abubuwan da dole ya kamata a ce ƙasashen Larabawa idan suna da hankali wasu su ɗau darasi a kan wannan abubuwa da suke faruwa. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta daɗe tana fuskantar barazana kala-kala daga ita gwamnatin Amurka. Tun ba ma gwamnatin Donald Trump ba, akwai gwamnatoci da dama da suka kawo da suke ƙoƙarin kai mata farmaki, abin ne bai yi nasara ba, amma a wannan karon Amurka ƙarƙashin jagorancin shi Mr. Trump sun yi nasarar kai hare-hare kuma zuwa cikin ƙasar Iran. Matakin da Iran ta bayyana cewa muddin aka kai mata hari fa ba za ta bar abubuwan su ci gaba da tafiya daidai yadda aka yi tsammani ba. Ko a yau mahukuntan Iran sun bayyana cewa su ba su san wata yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma da Amurka ba, inda suka bayyana cewa ita Amurka ita ta soma yaƙin kuma su ne za su iya kawo ƙarshensa. To idan za a ce ƙasa irin Jamhuriyar Musulunci ta Iran na iƙirarin wannan, akwai abun dubawa a cikin al'amuran wanda ya kamata a ce wasu daga cikin shugabannin Amurka su ɗauki darasi. Ba kowace ƙasa ake zuwa a farma da yaƙi ba idan har ba a san shirinta ba da kuma me ta taka. Iran dai an san ƙasa ce dai mai tasowa, amma yanzu ga shi ta ja da super power ta duniya, ƙasar da ake ganin cewa babu wani mahaluki a duniyan nan ta Maliki Yawmiddini da zai iya tunkarar ita Amurka da sunan ya yaƙe ta ko kuma ya kai mata wani farmaki ba. Amma ta yadda Iran ke kai farmaki babu ji babu gani, idan Amurka ta kai mata hari yau, to ba za a yi wasu awowi ba ita ma za ta mai da martani a kan buƙatun Amurka da kuma kadarorinta, wanda yanzu haka Amurka na asarar kusan dala biliyan 1 a kullum. Matakin da ita Amurka ta gaji da yaƙin, su kansu 'yan majalisun dokoki da na wakilan Amurka sun gaji da yaƙin. Matakin da suke bayyana cewa tsoma Amurka cikin yaƙin Iran da Donald Trump, matakin da ya ɗauka na tsoma Iran, na tsoma Amurka Cikin yaƙin Iran ba abu ne mai sauƙi ba. Irin yadda Amurka a kullum take kashe maƙudan kuɗaɗe domin ganin ta tafi da yaƙin nan daidai yadda take so kuma ta yi nasara a kai. Abin jira dai a gani shine irin yadda al'amura za su canza. Iran dai ta ce babu wata yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Amurka. Amurka kuma ta dage cewa ana tattaunawar tsagaita wuta. To, ta nan wa kuke gani za ku ya gaji da yaƙi ko kuma yake ƙoƙarin ficewa daga cikin wannan yaƙi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. A nan muke cewa ku yi mana subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu. A nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu da yadda duniyar ke ciki. Ku ci gaba da bibiyar Africa News Hausa.